Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, kar ki manta mai sauraro, ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ku kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Sannan kar ku manta ku kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai na gaskiya a ko da yaushe, a kowane lokaci. Mun gode masu sauraro.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kana barkanmu da sake kasancewa wannan tasha ta mai suna Hausa Magic TV. Tashar da akan zaga lungu da sako domin kawo muku labarai na gida da ba duniya baki ɗaya. Sai dai kaka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryen da sauran mun ɗora. Mun gode. 'Yan bindiga sun kashe jami'an tsaro shida a Anambra. Jami'an tsaro akalla shida ne suka hallaka a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Jami'an tsaron sun haɗa da sojin ruwa uku da wasu 'yan bindiga suka harbe a garin Akwazu da ke ƙaramar hukumar Oyi. Sai kuma jami'an 'yan sanda uku da 'yan bindigar suka harbe a Neni da ke ƙaramar hukumar Anaocha, tare da kuma da cinnawa motocinsu wuta. Al'amarin ya janyo zaman zulumi a jihar, kuma ana raɗe-raɗin cewa an sami wani gungun 'yan bindiga da ke kai wa jami'an tsaro hari a jihar ta Anambra. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun harbe sojojin ruwa ne da ƙarfe 2 na rana, inda suka yi awon gaba da makamansu. Jihar Anambra na cikin jihohin da ake hallaka jami'an tsaro tare da jami'an 'yan sanda da kuma caji ofis aka cinna masa wuta. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kar ka manta kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai na gaskiya. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kana barkanmu da sake kasancewa wannan tasha ta mai suna Hausa Magic TV.